الحمد لله الحميد في وصفه وفعله، الحكيم في خلقه وأمره، الرحيم في عطفه ومنعه، الرحيم في عطائه ومنعه، المحمود في خفضه ورفعه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في كماله وعظمته ومجده، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أفضل رسول من عنده. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وجنده. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي القاصرة بتقوى الله وطاعته، فاتقوا الله في السر والعلن، فبالتقوى تستنزل البركات وتجلب الرحمات وتفرج الكربات وتستجلى العقبات وتدفع العقوبات. قال الله تعالى: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. فاتقوا الله عباد الله، اجتنبوا ما نهى عنه الله ورسوله، واعتنوا بما أوجب عليكم الله ورسوله، تستحقوا ما وعدتم وتفوزوا بمطلبكم. أيها المؤمنون، في ثنايا هذا الشهر الكريم المبارك وفي مثل هذا اليوم كانت ملحمة من ملاحم الإسلام ويوم من أيامه الجليلة العظام. إنه يوم الفرقان، يوم التقى الجمعان، يوم أعز الله فيه جنده ونصر فيه عبده وأذل فيه من عاداه ورفع المنار لمن والاه. إنها غزوة بدر، إنها غزوة بدر الكبرى، ليست كتابا يقرأ ولا محاضرة تقال ولا خطبة جمعة تلقى. غزوة بدر ينبغي على المسلم أن يعيشها، وهي حجة على كل مسلم على ظهر الأرض أن النصر منه قريب لو آمن بالله حقا. إن أقبل أهل بدر على المولى جل في علاه وصدقوا وتجردوا وأخلصوا وطرحوا الدنيا وراءهم ووضعوا في أنفسهم أمرا واحدا، أن تكون كلمة الله هي العليا وما عداها السفلى. عندها قال الله لهم: فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم، وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى، وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا، إن الله سميع عليم. سنعيش في خلال هذه الغزوة في هذه الخطبة المباركة مستنبطين منها الدروس والعبر. نسأل الله عز وجل أن يرفع راية الإسلام ويجعلنا من المجاهدين المنتصرين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الهدى والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون، أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau Juma'a 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, wanda ya dace da 27 ga watan biyu, shekara ta 2026 da kalandar miladiya, ta mai da hankali ga wani muhimmin darasi daga cikin darussan rayuwa da tarihin musulunci a cikin watan azumi. Amma kafin nan, ina so in ja hankalinmu ga yadda lokaci yake tafiya. Jama'a, ku duba yau 10 ga watan Ramadan. Yaushe ne muka fara? Sadaqallahu alazim. Allah ya ce ayyaman ma'dudat. In kwanuka ne kidaye. Za su zo su wuce, ku ribace su, ku farauce su, ku ci moriyarsu, ku amfana da su. Laqad aflaha man istaghalla hadhihi al-ayyam wa qad khaba wa khasira man dayya'aha. Kwana 10 ne, me kai a cikin su? Ka inganta azuminka? Ka amfana da lokacinka? Ka halarci darussan tafsiri? Ka yi ƙiyamun laili da waɗannan kwanuka? Ka yi sadaka? Ka sada zumunci? Ka faɗi alheri? Ko ka tozarta lokacinka ga hannunka? Ina nufin a wayarka. Ka bari social media ta lalata maka rayuwa. Kwana 10 ne, kuma za mu ninka su sau biyu, kuma shikenan watan ya ƙare, sai mai rabon ganin baɗi in akwai rabon. Allah ka sa mu cikin wayanda ke cin more wannan wata, wayanda ke amfana da shi. Allah ka sa mu cikin waɗanda Gafarta mu a cikin wannan wata. A yau za mu leƙa wani darasi ne babba a tarihin musulunci a watan azumi. Watan azumi watan barin cin abinci ne, watan barin abin sha ne, amma ba watan kasala ba ne, ba watan ragganci ba ne, ba watan rauni ba ne. Al'ummar musulmi ta sha gwada cewa al'umma ce mai ƙarfi a lokacin da take cikin watan azumi. An yi yaƙoƙa waɗanda ake kira al-ma'arikul fasila, wato waɗanda suka ja layi a tarihi tsakanin musulunci da kafirci, suka sanya shamaki tsakanin gaskiya da ƙarya, suka zama dalilin ɗaukakar addinin musulunci da rugujewar kafirci, kuma ana azumi a watan azumi. Daga cikin manya-manyan yaƙoƙa akwai yaƙin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗau ayoyi masu yawa a suratu Ali Imran yana magana, kusan daga aya ta 121 har zuwa aya ta 180 Allah ta'ala yana magana yaƙin Badar da darussan da ya kamata musulmi su ƙaru da shi a ciki. Kaga shi babu wani lokacin da ya kamata mu maimaita wa'annan darussan domin rayuwar mu ta inganta kamar wannan lokaci. Haka ma a suratul Anfal Allah ta'ala ya koma kawo maganin Badar. A cikin darussan da Allah ya faɗa da tarihin da ya sajjala na wannan yaƙi, ya faɗi abin da ya kamata musulmi su yi da wanda ya kamata kar su. Ya faɗi irin matsayin da ya kamata musulmi su ɗauka wanda da wanda bai kamata su ɗauka ba. Ya faɗi wace irin al'umma ce ita al'ummar musulmi. Kuma yaƙin Badar wanda sahabbai suka yi ya gwada mana samfurin al'ummar da ake son ta yi mu'amala da duniya. Abinda muka sani ne cewa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake Makka, Allah ya umarce shi ya kame hannunsa. Allah ya ce masa yayi haƙuri, kufu aidiyakum wa aqimu salata wa atu zakka. Kar ku yaƙi kowa, kar ku yi faɗa da kowa, ku kame hannayenku amma ku yi sallah ku ba da zakka. Qul lil ladina amanu yaghfiru lil ladina la yarjuna ayyam Allah liyajziya qauman bima kanu yaksubun. Ku yi haƙuri da su, ku ƙyale su, su ne muku izgili, suna shammatar ku, suna yi maku janci, amma ku yi haƙuri ku bar ma Allah, lokacin ɗaukar fansa yana zuwa. Allah ya ta fasfahi safhal jamil, yi haƙuri, haƙuri mai kyau. Fala tuti'il kafirin wajahidhum bihi, kar ka biye makafirai, amma ya karsu da Qur'ani jihadan kabiran. Kaga nan ba da makami ba, ita karanta musu Qur'ani saboda me? Liyahlika man halaka an bayyina wa Yahya man hayya an bayyina. Domin mai gane gaskiya ya bi ta ya gane, wanda baya son ta kuma to ruwansa. Amma Allah ta'ala ya yi umarni a karanta Alƙur'ani har kowa ya gane gaskiya. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam hijira zuwa Madina, a hankali sai Allah ya izini cewa yanzu in an kawo muku hari ku kare kanku, saboda yanzu kuna wani matsayi wanda kuna iya kare kanku. Amma lokacin da kuke a ƙarƙashin daular mushrikai ba ku iya taɓuka komai ma kanku, sai dai ku bar ma Allah. Da haka nan ne Allah ta'ala ke ta udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. An yi izini ga waɗanda ake yaƙar su saboda an zalunce su, kuma Allah mai ikon taimakon su. Kuma Allah ya ce wa qatilu fi sabilillah alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Ku yaƙi masu yaƙar ku, amma kar ku yi ta'addanci, kar ku tsallake iyaka, kar ku ci gona da iri. Allah baya su masu tsallake iyaka. To daga baya sai Allah ya ce yanzu mu ma mu kai hari, mu tunkuɗe su, mu je mu isar da saƙon Allah. Allah ya ce wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa. Yadda suke yaƙar ku gaba gaɗi, kuma ku je ku yaƙe su gaba gaɗi. Wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu lillah. Ku yi ta yaƙar su har sai ya zan ba sauran fitina, ba wanda ake hana mai musulunci. Kullum muna faɗi, idan ka ji ana magana yaƙin musulunci, ba fa yaƙi ne na kashe kashe ba, yaƙi ne na izzar musulunci, yaƙi ne na barazana da ban tsoro da tunkuɗe ɓarna daga musulmi. Duk lokacin da aka ce musulmi ba zai musulunci ba, to wannan ne lokacin da ya waje bai tada tutar jihadi, Ya samu makansa ‘yanci. Shekara 1400 kenan da ta wuce, da ƙarin shekara 45, a irin wannan wata da muke ciki na Ramadan, a irin wannan rana ta Juma'a, rana wata yau mai zuwa 17 ga wata. Duk da wasu malaman tarihi sun lissafta ta a Litinin 17 ga watan Ramadan, rana ya yau kenan, shekara ta biyu bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana yau shekara 1445 wannan tarihin da muke bi. Amma tarihi ne da har a naɗe ƙasa ba za a daina faɗarsa ba, saboda tasirin da yake da shi a rayuwarmu da addininmu da al'ummarmu. A wannan lokaci ne bayan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tare Madina, ya kusan shekara 1 da wata 7 ko abin da ya ɗora haka kaɗan, yana zaune a Madina. Da yawa yawan sahabbansa da suka yi hijira sun baro arzikinsu an gade, sun baro gidajensu an mallake, sun baro iyalansu an wulaƙanta, sun baro ‘ya'yansu an tozarta, sun baro gonakinsu an nome. Duk abin da suke da shi na arziki sun taho ba komai. Abin da suka yi guzurinsu shine son Allah da manzonsa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu labarin cewa Abu Sufyan ya taho da ayari na arziki na fatauci daga birnin Sham zai na Makka. Sai ce to ku tashi mu tayi jama'a, ko da Allah zai mana nafilar wannan kaya su zamo mana ganima. Yara 10 ya je da su masu gargaɗa raƙuma. Arziki ko na kowa, gidan kowa akwai kuɗi cikin wannan. Don haka yadda suka koro mu suka ƙwace dukiyarmu, bari mu je mu gani ko Allah zai azurta mu samun dukiyarsu. Amma cikin iyawar Allah sai Allah ta'ala ya canza labarin. Abu Sufyan ya ji labarin manzo Allah ya fito. Manzo Allah bai tsaya jiran mutanen awali da mutanen ƙauyuka ba, na kusa da shi kawai fita da su mutum 313. Abu Sufyan ya ji labari sai ya canza hanya. Sannan sai ya tura ɗan sako ya faɗi Makka, to ku zo ku kare dukiyar ku, ga Muhammadu ne ya kawo mata hari. Haka nan take Amr ibn Hisham, Abu Jahal, yayye kuwa cewa kowa ya fito, kowa ya shiri, ga sahabbai 313, abin da aka gare su raƙumi biyu da ‘yan dawakai, in wannan ya hau wannan ya sauka. Suna da afon, suna da raƙumi 70, suna da doki biyu, doki biyu raƙumi 70, amma su 313. Mutum biyu mutum uku su hau, in an jima su sauko su koma hawa. Hadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ahmad ibn Hanbal ya rawaito hadisi da isnadi mai kyau daga Abdullah ibn Mas'ud, ya ce ranan Badar mutum uku ke hawa raƙumi guda. Yace da ni, ya ce da ni da Aliyu da Abu Lubaba, mu da ni da Aliyu da Abu Lubaba mu uku kenan, mu ke hawa raƙumi guda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to idan lokacin hawan manzon Allah ya sai mu ce manzon Allah ka hau, ka bari mu ci gaba da tafiya. Sai ce ma antuma bi aqwa ala al-mashi minni wa ma ana bi aghna an al-ajr minkum. Wato ina ga Ibn Mas'ud baya cikin wani, yana ba da labarin Abu Lubaba da Ali ibn Abi Talib, su uku ne. Haka in manzo Allah ya hau ya sauka Abu Lubaba, in ya sauka Ali ya hau. To in lokacin hawan manzo Allah sai Ali da Abu Lubaba sai manzo Allah ka hau ba damuwa, mu ai yara ne. Sai ce ma antuma bi aqwa ala al-mashi minni wa ma ana bi aghna an al-ajr minkum. Ba ku yi ni ƙarhin hawa ba, ba ku yi ni buƙatar lada ba, duk aikin lada ne muke yi. Sallallahu alaihi wasallam. Jagora ke mai faɗa da cikawa. Bayan musulmi sun fita, Abu Sufyana ya karkace, su kuma sai ga Qurayshawa sun fito da ayari wanda bai kasa mutum 1000 da cikakken shiri na yaƙi. Amma bayan sun taɓa tafiya sai Abu Sufyan da ya kuma su to ni fa na kuɓuta, za ka ku komawar ku.
Abu Jahal ibn Hisham ya ce ƙarya ne. Ai duniya ba za ta girmama mu ba in aka ce wannan fitowar da muka yi mun koma ba mu ɗauki fansa kan Muhammadu ba. Don haka dole mu isa, mu tahi Badar, mu ci abinci, mu sha giya, mu yi wasa, a mana kiɗa, ‘yan mata su yi rawa, Larabawa su ji cewa mun rinjaye shi. Bai sani ba, ashe akwai abin da Allah ya tanadar mashi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji labarin ayarin mushrikai ya taso, kuma ya yo nisa, kuma sun yanke shawarar tahowa ba za su koma ba. Sai ya shawara da sahabbansa, daman ba ya yanke hukunci shi kadai. Sai dai Abubakar ya tashi ya jawabi, sai an gode. Shiru, jama'a ku bani shawara. Sai dai Umar ya tashi ya jawabi, manzo Allah ya ce an gode. Shiru. Manzo Allah ya ce jama'a ku bani shawara. Miqdad ibn Amr ya tashi, duk suka yi maganganu masu kyau na aje a yaƙi kafirai. Manzo Allah ya ce jama'a ku bani shawara. Sai Ansaru suka gane to ba da mu yake kenan. Dan duk wanda suka yi magana manyan mu ne, amma duk muhajiruna ne, ƴan uwansa ne tare suka zo. Yana so ya ji mu ɗin nan shin muna son, muna da niyyar kare shi. Da suka gane haka sai Sa'ad ibn Mu'adh ya tashi ya ce manzo Allah kamar dai da mu kake, kana gudun mu ce alƙawarin da muka yi na taimakon ka can garin mu ne, amma sun da an fito ba za mu taimake ka ba. Sai ce to ni zan yi jawabi a madadin Ansar, kuma zan ba da ansar tambayar ka a madadin Ansar, kuma duk wanda a cikin mu magana ta ita an magana shi. Yace famdi bina haisu shi ta duk inda kake so ka tafi da mu, wasil habla man shi'ita, yagiya duk wanda kake so ka kullata, wa qta habla man shi'ita, yagiya duk wanda kake so ka katse ta, wa khudh min amwalina ma shi'ita, duk abin da annamu in kana so ka ɗiba ka ɗauka, wa atina minha ma shi'ita, abin da kake so ka ba mu, wa ma akhasta minha kana habba ilaina mimma tarakta, abin da ka ɗauka namu ka riƙe shi mun hiso dai da wanda ka ba mu. Fa wallahi la in sirta bina hatta tablugha albarka min Gimdan lanasiranna ma'aka. Wallahi in ka kai bangon duniya da mu za mu bi ka. Wa wallahi la in ta'aradta bina hadha al-bahr la khudnahu ma'ak. Balarabe ba mai tsoron gulbi irin sa teku. Ce wallahi in tekun nan ka shiga za mu bi ka. Miqdad shi mai magana haka dai da jawabai suka zo daga kowane ɓangare, manzo Allah sassa ya farin ciki, ce siru wa abshiru fa inna Allah wa'adani ihda ta'ifatayn wa inni qad ra'aytu Masari al-qawm. To yanzu kan mu cikin albarka Ubangiji, kuma ku yi bushara, Allah ya yi min alƙawarin ɗayan biyu, ko ayarin Abu Sufyan ko rundunar Abu Jahal. To amma sai wata magana ko ce wa inni qad ra'aytu Masari al-qawm, Allah ya gwada min wurin da arna za su faɗuwa. Kaga yaki za a yi kenan, ba ayari za a samu na abinci. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gaggawa. Ka duba wancan lokaci babu waya, babu Telegram, babu internet, babu kaza, babu mota, babu titi. Amma Annabi sallallahu alaihi yana labarin sun baro ga inda suke, ga inda za suna, sai gaggawa ya riga su a Badar. Haka sai ya sauka ga ruwa na ƙarshe, ya bar sauran ruwan baya. Haka in sun zo duk inda suka sauka ba su da ruwa, matsala ta farko da za su gaba da ita kenan. Da farko ya tsaya a ruwa na farko, sai Hubab ibn al-Munzir ya ce ya manzon Allah, nan Allah ya ce mu sauka, in haka ne ba gaba ba baya nan za mu sauka. Ko dai ra'ayi ne haka kaga ya dace? Manzala ta ina ganin haka ne, harka ce ta yaƙi. Sai ta to manzala in haka ne kamar na a wurin zama ba. Don kaga akwai ruwa can gaba, akwai su can gaba, akwai su can gaba. In sun zo za su yi wanda su. Mu kure sai mun kai ƙarshen inda ruwa suke, sai mu tsaya, sai zai in sun zo ba su babu ruwa tare da su. Mun fara haɗa su da matsala ta farko kenan. Manzo Allah ce laqad asharta bir ra'yi, lalle ka ba da shawara wanda annabi sallallahu alaihi wa sallam. Don ka fahimci in kana shugaba kar ka ɗauka wai ra'ayinka ya fi na kowa, a'a, yi shawara da mutane. Ana haka musulmi suka hango mushrikai sun gabato, sun yi cikakken shiri. Nan akwai doki biyu, Can suna da doki 100, sun zo da garkuwa 600, sun zo da raƙuma ba su lissafuwa. Don haka in dai za a bi ta sha'anin duniya ne da lissafi na ɗan adam, to babu takafu. Kafirci ya rinjaye musulunci ta wannan fuska. Za ka sai manzo Allah ya koma ga Allah. Allahumma hadhihi Quraish ja'at bi khuyala'iha wa fakhriha tujadilu wa tukazzibu rasulak. Allahumma fa nasraka alladhi wa'adtani. Ce ya Allah, ga Quraishu nan ta zo da takamarta da girman kanta da alfarinta, suna jayayya suna ƙaryata manzonka. Ya Allah, alƙawarin nan da kai mini nasara ka bani. Manzo Allah ya tashi ya ɗaga hannuwa ya yi ta addu'a, alkebba tana faɗuwa, sai na Abubakar yana maida masa yana Allahumma anjiz li ma wa'adtani, ya Allah ka cika mini alƙawarin da kai mini. Allahumma in tuhlik hadhihi al-isabata min ahli al-islam la tu'bad fil ard. Ya Allah, waɗannan 313 in ka bari sun halaka, Allah ba a ko bauta maka. Su abes da musulunci, da gare su musulunci ya watsu har yau ga mu miliyan 3,000 a ban ƙasa ko miliyan 2,000 a ban ƙasa. Sai dai na Abubakar ya ce manzo Allah ya ishe ka haka, tabbas Allah ya amsa maka. Lokaci ya matso, aka fara yaƙi, aka yi sahu-sahu. Ƙuraishawa uku masu ji da kansu suka fito, ‘ya'yan Rabi'a, Utbatu da Shaiba, sanannu ne, matasa ne majiya ƙarfi, kuma ‘yan duniya masu arziki, suna da gonaki a Ta'if inda suke shaƙatawa, masu kuɗi ne, amma jarumawa ne. Walid ibn Utba shi ba ya fito, sai Abdullahi ibn Rawaha daga cikin musulmi ya fito waje. Aufu dan Afra ya fito, dan uwansa Mu'awwid, abin nan Mu'awwiz da Mu'az ɗiyan Afra suka fito. Sai can Quraisha suka nuna ba su faɗa da su. Wato an ba mu na ƙasa da mu, a ba mu jarumawa irin mu mana. Kaji wanda ko kafirci da gaske suke yi. Nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tada Abida ibn al-Harith, ya tada Hamza, ya tada Ali, ya ce to ga tsaran ku. Manzo Allah ya ce Hamza tashi. Hamza ya buga da Sheba ya kashe shi. Manzo Allah ya ce Aliyu tashi. Aliyu ya buga da Walid ya kashe shi. Manzo Allah ya ce Abida tashi. Abida suka kara da Utba, amma sai ya katse kafar Utba Ubay Abida, musulmin kenan. Da Hamza da Aliyu da suka ga haka sai suka kama masa suka gama da kafiri. To bayan wannan yaƙin na mutum uku da uku sai aka game gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qumu ila jannatin arduha as-samawati wal ard. Ku tashi ku cimma aljanna ga ta can wadda faɗin ta faɗin sammai da ƙasa. Umar ibn Humam ya ce ya manzon Allah, yanzu aljannan nan ita ce a bayan, ita ce annan bayan Badar. Ya ce ƙwarai da gaske, yana riƙe da dabinnai sai jifa da su. Ya ce na ɗan lokaci in na tsaya cin dabino ga aljanna tana jira na. Ya ce wallahi ina jin ƙamshin aljanna. Mai je yaƙi aka kashe shi. Ya kuma wa musulmi, huɗubar juma'a guda ba ta isa mu zano muku abubuwan da suka gudana a yaƙin Badar ko alama. Ko dai mu kakkatse mu yi tasiris, ko kuma mu tsaya domin ba sanin abin da ya faru ne muhimmi ba, sanin darussan da ke cikinsa. Za ka yana fata ‘yan uwa ainihin haƙuri, za mu ƙara minti 10 cikin lokacin huɗubar mu don mu fitar darussan da muke son mu fitar a cikin wannan yaƙi ba tare da mun ci gaba da bayyana yadda yaƙi ya kasance ba. Aƙalla dai kun ji cewa waɗannan bayan Allah 313 su ne suka zama dalilin musulunci da ya kawo gare mu. Yaƙi ya tsananta, an kashe mutane daban-daban. Ana cikin wannan yanayi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai wani irin angaje mai nauyi ya kama shi. Yana ɗaga kansa sai ce abshir ya Ababakar, hada Jibrilu ala sayana yahu naql. Yace ga Jibrilu da ya iso da madad, ya iso da agaji na mala'iku za su shiga wannan yaki.
Allah ya yi wa'annan maganganu ko? Wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maq'ida lil-qitali wallahu samiun alim, har zuwa inda Allah ta'ala ya yi maganin cewa wa yatukum min fawrihim hadha yumdidkum rabbukum bi 5000, mala'ika 5,000 Jibril ya zo da su suka shiga wannan yaki. Saboda haka zaka ta san makafiri kayan ka kai sai kaga kan ya faɗi, wani mala'ika ya riga ka ya kashe maka shi. Su kansu sun ce mun ga waɗanda ba mu san su ba, masu fararen kaya da baƙaƙen rauna ko fararen rauna. Babban darasin yaƙin Badar shine cewa addini bai tsayuwa da kasalallun mutane. Addini yana buƙatar sadaukai, jarumai, tsayayyun mazaje waɗanda sun yarda su ba da ransu da abin da suka mallaka don su kare shi. Wanda yasa Allah tabaraka ta'ala ba jihadi muhimmanci sosai a cikin Alƙur'ani. Babu yadda za a yi ka kawar da jihadi daga musulunci, don babu inda Ƙur'ani bai tabbatar da shi. Darasi na biyu shine sanin irin baradin musuluncin da Allah ya zaɓa ma annabinsa suka taimake shi. Ba domin su ba kuwa da addinin nan makiya sun murƙushe shi tun a wancan lokaci. To kuma wannan ƙalubale ne na rayuwa har abada. Idan akwai Abu Jahal a wancan lokaci, akwai lokaci akwai Abu Jahaloli ba guda ba. Har abada ba a rasa waɗanda babban manufarsu ita ce da za su murƙushe addinin Allah su hana shi motsawa. Daga cikin manyan darussan da su waɗannan bayan Allah suka gwada mana, sun gwada mana addinin nan nasu yana gaba da komai. Domin sun ba da rayukansu a kashe saboda addini. Sun gwada cewa zumuntan musulunci na gaba da kowace irin zumunta su a wurinsu. Yana gaba da zumuntar ƙabila, yana gaba da zumuntar ƙasa, yana gaba da zumuntar kasuwanci, yana gaba da ta siyasa, yana gaba da ta kowane irin alkawari da yarjejeniya. Zumunta musulunci da gaba gare shi. Umair ibn Abi Waqqas, dan uwan Sa'ad ibn Abi Waqqas, yana ɗan shekara 16 aka yi wannan yaƙi. Da ya ga manzo Allah sallallahu yana jaye ƙanana yara, sai rinka ɓoye ɓoye cikin mutane. Sai manzo Allah ya gano shi, ce a mai da shi. Sai fashe da kuka. Manzo Allah ya ce zo. Aka zo, ya ce kai yaro, ya ce wallahi ina iyawa. Yana kuka, manzo Allah ya ce a shigar da shi. Yana cikin da suka yi shahada a wurin. In dare yayi ibada suka yi, kuma da rana su yi jihadi saboda Allah. Allah ya gwada musu taimakonsa. Shi ne lati walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azilla. Kuna ƴan kaɗan, ba ku da ƙwari, ba ku da ƙarfi, ba ku da makami, amma da imanin nan naku Allah ya taimake ku. Ina suke musulmin da Allah zai taimaka? Domin in dai kun tsaya ga musulunci, labudda lalle ne Allah zai taimake ku. Cikin abin da suka gwadi na ingantakan musulunci da nuna ta musulunci da gaba da komai, Abdurrahman na Abubakar Siddiq ya musulunta, amma da shi aka yaƙin Badar. Shi ne ke ce ma babansa, law ra'aitani wa ana uridu anka fi Badar hatta la aqtulak. Na san baka lura da ni ba, na sha gamuwa da kai a Badar in kauce ma don su in kashe ka. Sai ce ama inni law ra'aituka waqta idhin laqataltuka. Yace ni ka wallahi da na ganka da kana lahira. Ɗansa ne na cikinsa. Abu Ubaida ya gamu da babansa. Kun bisa tsautsayi za mu ce ko ƙaddarar Ubangiji da ƙarfin imaninsa shi ne ajalinsa. Ubansa ne mashi ya kashe shi don ya gwadi cewa zumuntan musulunci ta zumunta, sannan duk wanda ya karama addini ko wani na babu shi, ba mu tare da shi, duk wanda ya kita ma addinin musulunci. Haka Mus'ab bin Umair, lokacin da ya ga an kamo ɗan uwansa Abu Aziz, abin da ya ce musulmi da kawai ce shudda wisaqahu, riƙe shi da kyau, fa inna ummuhu zatu wa uwarsa kuɗi gare ta, zaka anshi manyan kuɗi. Abu Aziz ya ce a kai da ɗan uwana zaka faɗa ka? Sai ce shi da ɗan uwana ba kai ba. Yau musulunci kawai. Abil islamu la abali siwahu idza takharu bi qaisin aw tamimi. Duk abin da kuke takamar shi, ni musulunci nake takama da shi.
Abu ne wanda bai taɓa faruwa a tarihi ba sai ga waɗannan bayan Allah. Daga cikin darussan Badar zai nuna mana yadda addinin Musulunci yake da ƙiyam, principles, yana da ƙa'idodi da dokoki na rayuwa waɗanda a kansu yake tafiya. Ku duba maganar cika alƙawari. Huzaifa ibn al-Yaman yake ba da labari, yace ban je Badar ba. Abin da ya faru shine da ni da Abu Hussein mun kama hanya mu biyu kadai, sai muka gaba da kafiran Qurayshawa. Sai suka kama suka ce wurin Muhammadu zakuna. Sai muka ce a'a, mu Madina zamuna. Suka ce tsakaninku da Allah, in mun bar ku ba za ku je wurin Muhammadu ba? Suka ce in ba ka ba kashe su za su yi. Kun ba za ku yaƙi ta da shi ba? Suka ce ƙwarai. Sai suka rabu da su, sai suka zagaya, sai suka je wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce kun ji kaji yadda muka yi da Abu Jahal. Sai manzo Allah ya ce in sarifa nafi lahum bi ahadihim wa nasta'inu Allah alaihim. Ku te ko kakku yaƙi tunda kun dawo alƙawari. Za mu cika musu alƙawarin da muka yi musu, sannan za mu nemi taimako Allah a kansu. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim. Ina ka taɓa jin haka in ba ga musulunci ba? Cika alƙawari har wurin kariyar rayuwarka. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwadi karama da daraja da mutuncin ɗan adam. Su ne fa suka zo don su yaƙe shi. Duk wanda ya samu iko a cikin su da zai iya kashe shi. Amma a haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba fursunoni, ya ce musu istausu bihim khaira. Istausu bil asara khaira. Ya ce ku yi abin da ya kamata da su, ku kula da su, kada a wulaƙanta su. Abu Aziz ibn Umair ya ce ina tsakanin mutum uku zuwa mutum bakwai zuwa mutum 10, duk musulmi, ni ɗaya fursuna kahiri a cikinsu. Ya ce aka kawo abinci sai su cire mini gurasa, su sai su ci dabino. Ya ce saboda wasicin da manzo Allah ya masa game da mu. Ya ce don gurasa ya kaɗan ce ba ta da yawa, don haka sai a ɗauko dabino da gurasa a bani sai a yi sandwich, su kuma sai su ci dabino haka nan su sha ruwa. Imam Zuhri cikin Magazi ya kawo labarin Abul As ibn Rabi, wanda ya ce shi ma lokacin da yana kafiri, ya ce yana hannun waɗanda aka miƙa masu shi yana fursuna. Ya ce in muka ci abinci sai su ci abin da ya wato mai yawa, su bani wanda aka kaɗan, ma'ana su bani mai daraja. Ya ce ɗayansu hannunsa zai faɗa akan gurasa, wallahi sai ɗauko ta ya miƙa ni. Yana son ta amma ya bani saboda wasicin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna lake cewa wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Suna ciyar da abinci suna son sa, su ba talaka, su ba maraya, su ba fursuna. Fursunan da fa kafiri jama'a, ba fursunan da ake bai bashi ba. Ka kwatanta wannan da rashin imanin da 'yan ta'adda suke yi a yau. Jiya wata ta aiko min abin da ake yi ma ɗan uwanta daga Gusau, wanda 'yan ta'adda suka kama, kidnappers, suna tattaka shi da takalmi, suna yi masa buloli, suna zaginsa, suna ƙoƙarin su kakkare jikin, kuma su turo wannan bidiyon ma na a kawo kuɗi in ana so a fanshe shi. Wannan shi zai nuna maka babu musulunci a cikin zukata. Kai Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda nuna karamar ɗan adam, shi mayafin sai yake kira shi fiɗa ba fursuna su zauna. Da yawa suka musulunta saboda duba wannan halaye. Yaƙin Badar ya ƙare da ɗaukakar addinin musulunci. An kashe mutum 70 a cikinsu, 24 dukkan su sarakuna ne. Su ne ‘yan gaba-gaba wajen azabta musulmi sadda ana Makka. Su ne manyan attajirai, su ne manyan ‘yan siyasa, su ne masu mulkin, su ne jabberai masu zuciya irin ta Fir'auna. 24 duk Allah ya halaka su. Aka haɗa da wasu ‘yan kanzagi waɗanda in an bar su, su ma za su ruguza musulunci. Mutum 70 Allah ya halaka a Badar, sannan aka kamo wasu 70. Manzo Allah sai da kwana 3 a Badar sun gudu, sun bar dukiya. Duk wanda ababba an kashe shi. Sannan yasa aka jawo gawakinsu aka jefa cikin rijiyar Badar. Sannan ya leƙa yana cewa ya kaiwa ne, ya kaiwa ne, ya kaiwa ne, yana kiran manya-manyan su.
Yana cewa a yau kuna burin ina ma kun bi manzon Allah? Ku sani mu Allah ya cika mana alƙawarin da ya mana. Shin kuma Allah ya cika alƙawarin da ya na azabta ku? Sai da na ce, manzon Allah, kana magana da wanda sun riga sun ruɓe kwana 3 fa, sun zama gawa, sun fara ruɓewa. Manzon Allah ya ce, ma anta bi asma lima aqulu min, baka yi su da abin da nake faɗi ba. Wasu malamai suka ce Allah ya rayar da su don su ji wannan tabkitan alaihim, don a wulaƙanta su, a muzanta su. Wasu malamai suka ce a daman gawa tana daɗewa tana jin magana. Ai daman wurin jana'izar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuna juyawa tafiyar takun kafafun kuma mamaci yana ji. To Allah shi addasa. Ya kuma musulmi, babu wani lokacin da muke buƙatar mu karanta tarihin musulunci, mu san darajar musulunci da yadda musulunci ne zo gare mu kamar yanzu. Domin al'umma musulmi a yau muna cikin zilla, muna cikin rauni ta kowace fuska. A nan Najeriya ta tabbata mu adda yawa, mu adda rinjaye. In dai dimokuraɗiyya za a yi ƙuri'a, babu mai iyawa da mu. Amma babban matsalar mu ita ce rabuwar kawunan mu. Mun shagaltu da kanmu, mun bar maƙiyanmu, mun rarraba addinin namu ta hanyar ƙungiyoyi da ɗariƙu da tafarkai iri-iri daban-daban. Ba mu son ci gaban kanmu, muna ba maƙiyanmu dama a kan. Allah yana ba mu dama, amma ba mu amfani da ita saboda ba mu da kishin ita al'ummar tamu ta musulmi. Sai kaga musulmi yana baƙin cikin ma ya bayyana shi musulmi ne, ko yana jin nauyi da jin tsoron ya taimaki addininsa ko ya taimaki ‘yan uwansa, yana ganin wai ƙasa ba tamu ce mu kaɗai ba. A lokacin da su in su samu, kamar yadda Allah faɗi ne, la yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma. Ba wani alƙawarin da za su yi da kai su cika, in dai su samu dama, wallahi za su gama da kai. Yasa musulmi a inda wanda ba musulmi suke ba a Najeriya ko da cikin wahala suke, amma inda mu musulmi muke, wanda duk ba mu ba, hankalinsa kwance. Me matsalar Kirista a Sokoto? Me matsalar Kirista a Kano? Amma musulmin mu da suke zaune inda ba wurin mu ba, duk da a nan arewa, kwatanta halin da musulmi suka kasance in ba don tashi tsaye da jajircewar da suka yi ba a jihar Plateau, wanda inda adalci zai a Plateau, ya kamata musulmi na da mataimakin gwamna, ya kamata musulmi na da kwamishinoni da yawa, ya kamata musulmi suna da dama mai yawa saboda yawan su da zaman su 'yan ƙasa a wurin. To kamar da na ce, ba mu da kishin kanmu. An kai ƙarar mu ƙasar waje, wai muna kashe Kiristoci, kuma an san mu ake kashe, mu ke wahala, sannan mu ake zargi, mu ake ganin laifi. Idan abu ya shafe mu, ba ruwan kowa. In abu ya shafe su, mun fi kowa azarbaɓi da gaggawan mu je mu taimake su. Ku kwatanta abin da ya faru da Yunusa Yellow da abin da yake faruwa yanzu kwanan da Walida. Kowa ya san labarin. Mutum nawa ka ji a cikin mu 'yan arewa, manyan mu, shugabanninmu, gwamnoninmu, sarakunanmu, sanatocinmu, manyanmu, malamanmu, 'yan jaridan, mutum nawa ne suka tsaya akan kare haƙƙin wannan baiwar Allah wadda aka zalunce ta, kuma jami'in tsaro na Najeriya ya ɗauke ta, ya sace ta, ya adana ta, ya mai da ita addinin Kirista, sannan ya yi mata ciki ta haihu? Sannan yanzu tare da umarnin kotu, amma hukumar saboda ba hannunmu take ba, kuma ta fito da yarinyar nan ma sai da aka kai ruwa rana. Ina jin jiya ne ko shekaran jiya an samu an ce a fito da ita. Amma mutanen mu shiru kake ji. Amma abu ya shafe su, mu ke gaggawan mu ce wai mu ne masu gaskiya da adalci. Mun kafa gwamnati, amma babu da gata a cikinta. Amupitan maƙiyinmu ne na bugawa ga jarida, ba kuma sirri ba ne, ga fili ya faɗi. Ya yi fito na fito da mu ga fili, ya zage mu, ya ci zarafinmu, ya nuna bai iya muna adalci, ya zagi kakanninmu da jihadin uwayenmu. Mu ɗin nan ya ce mana 'yan ta'adda, kuma an ce shi a shugaban zaɓe, shi ne ake sa ran zai mana adalci. Mun yi magana, amma ta bayan kunne shugaban ƙasa take bi. Shi kansa shugaban ƙasa daga cikin gidansa ya kanmu ake yi. Kowa ya ga abin da matarsa take yi. In ta zo da tallafi, sai ta je coci Ta ba 'yan uwanta Kiristoci, Musulmi ko to hell with them. A Plateau fa Musulmi aka kashe, amma da ta kai tallafi Kirista aka ba. Kaji 'yan gata. Uwa uba, takanas ta tashi tafi America, tana shugaban matan Najeriya, uwar gidan shugaban Najeriya, ta ce America ta ce harin da aka kawo Sokoto ya yi daidai, don Allah a ƙara. Ba ɓoye yake ba, a fili yake, jaridu sun kawo, kafafen watsa labarai sun yaɗa. Wai don ka fahimci irin ƙasƙancin da mu Musulmi muke ciki a yau a Najeriya. Waɗannan mutanen su Amupitan, matar shugaban ƙasa da ire-irensu, su ne suka jawo Amerika ta samu na ido, har suke ganin suna iya dakatar da shari'ar Musulunci a Najeriya. Na yi amanna har yanzu ba su gane cewa sun kawo inda jan layin da ba ya tsallakawa ba. In kuma suna ganin suna iya, bismillah, bisa gawawwakinmu. Rayukanmu gaba ɗaya Musulmi fansa ne akan shari'a, saboda ita ce rayuwarmu. Kuma yaushe za a ƙasƙanta mu a ƙasarmu? Ga mu da raunin tarbiyya, jama'a. Abinda na yi magana na 'yan ta'adda, za ka isko mu ne cikin al'umma mu ne masu taimaka musu. Cikin mu ne informant, cikin masu kai musu fetur, cikin masu kai musu abinci. Yanzu shekaran jiya ake bani labarin wasu kidnappers da suka ɗauki dattijo, suka ce sai an ba da miliyan kaza da babur uku. Sai aka sa ma baburan tracker, aka aika baburan da kuɗin, sai wani ya buga waya ya faɗa musu an samu su tracker. Mutum biyu da suka kai suka azabta su, sannan suka bindige guda, suka ɗauki ciro tracker ɗin suka ba dattijo, suka ce ka tayi a kawo kuɗin fansan wannan na biyu, ɗayan mun kashe shi. So baka san ta ina za mu kama ba, illai aiki ne na wajibin mu yi ta caza imanin mu, yi ta komawa ga Ubangijinmu, mu yi ta addu'a. Cikin darussan Badar akwai komawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ga addu'a har Allah ya bashi nasara. Don haka ya ku al'umma Musulmi, mu dage ga addu'a, musamman wannan lokaci da muke cikin watan azumi. Ya Allah, ka yassare mana duk abin da ya zama mai nauyi a gare mu. Ya Allah, ka rufe asirin mu, ka ɗaukaki darajar mu, ka kare mu daga fitina, ka ɗauke mana wulaƙanci, ka ɗaukaki addininka da masu taimako addininka. Ya Allah, ka samu gama wannan Ramadana cikin aminci da kwanciyar hankali. Allah, duk inda musiba take ka ɗauke mana ita. Allah, duk wanda yake da niyya ya zalunci bayinka, Allah ka kame mana hannun shi, Allah ka isar mana gare shi, Allah ka yi mana maganin shi. Ya Allah, duk wanda ke so ya taimaki bayinka, ya taimaki addininka, Allah ka taimake shi, Allah ka bashi nasara. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واعف عنا يا مولانا إنك عفو كريم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.